Biyu ya aure Ruqayya, kuma ya zo aure Ummu Kulthum. Abinda Qur'ani ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn a lokaci ɗaya ne. Amma idan ɗaya ta rasu, sai gidan suka ga suna sha'awar sarkanta da kai, sai aka ce to ka zo ka ga Jummai idan kana buƙata a baka. To wannan daidai ne tunda ta rasu. To kaga duk inda kai sirkanta har wata ta rasu aka ƙara maka, to an ji daɗin sirki, an ji daɗin sirki. To haka ake so. Shi yasa an ji daɗin sirkanta da Uthman radiyallahu anhu, aka ba shi ɗaya ta yi wafati, aka ƙara ma ɗaya ta rasu. Ya zo wajen manzo Allah ya ce wallahi da akwai wata da an ƙara mata. Kaga ai sirkanta ta yi albarka. To haka ake buƙata, shi sirki ya zama mutum karimi, ka ɗauki iyalan iyayen iyalanka kamar iyayenka. Duk bacin rai ba za ka tsunduma mata ashar ba. In ma shaidan ya sa kai magana da bai dace ba, sai ka zo ka ba da haƙuri don kai ɗan adam ne. Kuma ka kyautata wa iyayen kwatankwacin yadda kake kwatanta wa kyautata wa iyayenka, ko abin da yake kusa da haka, gwargwadon abin da za ka iya. Dan ɗinki a sallah, dan abincin da za a ci a Ramadana, ba ɗan lafiya ka ba da gudumawa, kana da halin treatment ɗin mahaifiyarta ko mahaifi, dukkanin su ka yi ibada ne. To haka ake buƙata mutum ya zama karimi, ba ka ɗauki abun kaman competition ba. Ita ma ba ta ɗauka kamar haka ba, ta ce ai kayo mamarka kaza, ni ma sai kayo mama na. Ba haka ake yi ba. In kika zama kuni lahu amatan yakunu laki abudan, in kika zama wa mijinki baiwa, zai zama bawanki bai sani ba. Ƙarfe 1 da dare sai kina son ice cream, sai a ji shi yana fita da mota saboda me? Saboda kin narke masa, shi ya narke bai san ya narke ba. To haka ake yi wa maza, amma mata da yawa waɗannan karatun ya gagare su. Sai ta ɗauka mace namiji wai da ƙarfi ake yi. Ba a yi wa namiji da ƙarfi, shi da dabara ne. Wato yadda mata suka ɗauki ake mulkan namiji, sun ɗauka yadda ake tuka keke ne ga ɗan koyo. Ɗan koyon keke idan ya riƙe kan, idan aka tura sai haka, in aka ce a sake mana sai sake haka. Shi ya ɗauka da ƙarfi ne. Sai ya koya sai ya gane ashe ba ƙarfi ba ne. In ma ka sake shi wani lokaci baka ma riƙe mu iya tafiya. To su matsalar su suna riƙe namiji kaman koyon keke ne, shine da ƙarfi a lankwasa nan a yi ta yi haka. A ba haka ake ba. Ana tuka namiji ne yadda ake tuka keke ga ƙwararre. In kika ɗan fara tashi ya hau hanya, ko kin sake kan ba zai fita a hanya ba. To shi namiji haka ake masa, amma mata da yawa karatun ya gagare su. Da shi namiji ba a yi da ƙarfi, wallahi da dabarbaru ne da waye da narkewa. Ki yi wannan, idan kika yi take zai fahimci a wannan ayin babu ita akwai matsala. Ki kula me yake so, duk abin da yake so ki masa. In yana gwanin shan tea ne ki masa, in kunu yake so ki kai, ko kunun kanwa ne, daga kin ga haka aka ce mai gida bari a kawo kunun kanwa, je kicin ki hada masa. Idan yana bukatan yana bacci a bari ya huta, ke tabbatar in ya kwanta ya huta ba a dame shi ba. Idan abinci da yake so ne yi masa. In bai son magana a wani hali, kar ki masa magana a wannan halin. Kuma kullum za ki magana ki yi murmushi, kuma ki riƙa masa gayi. Duk inda kika yi ya ga fanti fanti a layi, idan ya zo gida sai ya gane shi ai original din a nan yake. Amma kada ya je kan hanya a yaudare shi ya dawo gida ji kina warin hayaki a kicin, ba za a shirya ba. So waɗannan abubuwa duka suna daga cikin matakan mallakan miji, sai an bi su da dabarbaru ake iya mallakansa. To shi yasa ana so namiji ya kyautata wa iyayen iyalansa kwatankwacin abin da zai iya, kuma ya riƙe su a matsayin iyaye. Wannan ya taimaka Usman bin Affan radiyallahu anhu aka bashi ta rasu, aka ƙara ta rasu, aka ce da akwai ta uku da an ƙara maka. Ai kaga kenan ba a so rabuwa ba, ba wanda ke so. To haka ake buƙata ka kasance, a riƙa cewa ina ma a ce akwai wata, ina ma a ce akwai wata a baka. To abu yayi daɗi, amma ya zama ta hannun ma an ce dawo da ita. Allah ya raba mana irin wannan. To al'amari ya lalace. Allah ya sa mu wani lafiya.